Assalamu alaikum, President Nuhu, barka da wanga lokaci.
Barka ka dai, Malam Abdullahi.
Barka.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya iyali kuma?
Alhamdulillah. Yau wanga lokaci da ƙasar mu ta kai, mu dai ga tafiya dai muna nan muna gani ana yi, alhamdulillah rabbil alamina. Ba ja da baya, kuma mun ga al'umma ta bi.
Haka. To alhamdulillah, Abdullahi, wannan zamani in ce ko in ce lokaci da Allah mai kowa mai komi ya zaɓa ma al'ummar mu ta Nijar, kuma ya zaɓa ma ƙasarmu, kuma bayan ƙasarmu ma in ce ya zaɓa ma nahiyar mu ta Afirka, domin kokowa ce da mun kaso ma yau shekara da shekaru domin mu ga mun kai inda za mu kare mutuncin ƙasanmu, za mu mutunta ƙasanmu, kuma incin da muke da ba inci ba ne na cin kai, mai inci ne na ƙarfafa zumunci, na ƙarfafa 'yan uwantaka tsakanin 'yan ƙasanmu mu duka, domin mu tashi tsaye mu yi kamar yadda taken ƙasanmu ya faɗa, kamar yadda kuma devise ɗin ƙasarmu ta faɗa, mu yi zumunci na dangantaka na ƙasa wanda ga sa a hankalce kowa da kowa ya yarda ya ba da kanshi.
Masha Allah.
Domin mu gama ƙarfi da ƙarfe, mu yi aikin kishi, aikin son ƙasa, aikin taimaka ma ƙasa, aikin wa kai, aikin kare mutunci, aikin mutuntawa. To don haka kenan ni sai in ce mu yi ma Allah mai kowa mai komi godiya. Allah ya ba mu ikon shi, mun masa godiya, kuma mun gode ma al'ummanmu ta Nijar, wadda ranar da an ka tabbatar da abin da ya wakana ranar 26 da sozawa suka ɗauki niyya, suka ba da kansu, suka hango abin da ya dace a yi a wannan lokaci na cewa irin mugun jagorancin da shi shugaba Bazoum ya sa gaba da irin alaƙa da yake yi da 'yan ta'adda, wanda bai dace ba a ce da su ne zai halaka da su, ya bar ƙasashe kamar Burkina Faso ko Mali, a ce da su zai gama kai domin a ƙasar mu ta zan ƙasar ta'addanci. Muka ce to wannan da suka ɗauki wannan niyya, su da Allah ya ba sanin abin da yake faruwa, tunda sun yi mu sani, tunda su a tare da shi, babu wanda ya yi su sanin kaka yake rayuwa, wa ke ganin shi, wa ke zuwa wajen shi, wa ke hudda da shi, wa da ke halaka da shi. Su kuma ai sozawan ƙasa ne, ba sozawan parti ba ko sozawan mutum. Sozawa c'est une armée républicaine, c'est des citoyens nigériens, wato sozawa ne na ƙasa wanda aikin da suka yi aikin ƙasa ne ya kai su can, aka ba su wannan matsayi domin su aikin su. Amma ba dan suna aikin ƙasa ba kana shugaban su kana iya ba da umarni cikin hanya. In ka ba da umarni da ya zan hita hanya, ba za a binka ba, tunda kundin tsarin mulki na ƙasar mu ya nuna cewa nul n'est tenu d'exécuter un ordre manifestement illégal. Kenan kowane ɗan ƙasa an hana mashi ya ba da kanshi ga yin biyayya ko ladabi ga wani shugaban da zai ba da umarnin da ba bisa kan gaskiya ba ko ba bisa kan ƙa'ida ba. Kuma in ya ga abin da ya kai wanda ba daidai ba da ya zan cuta a ƙasa, sai mutum ya hana kanshi. An jima ana fata a ga yadda za a ciyo kan wannan mugunyar tahiya da ake, mugunyar tabi'a da ake, mugun jagoranci da ake, da wani nuna isa da walakanci da danniya da ake gwada ma mutane, a hana musu walwala, a hana musu walawa. Alhali ko kundin tsarin mulki ya ba 'yan ƙasa inci, ya ba 'yan ƙasa dama na su yi jerin gwano, su yi gangami, su haɗi jin daɗin su ko rashin jin daɗin su bisa kan a tahiyar da ake yi da ta shahi ƙasa. Tunda tahiyar ƙasa ta 'yan ƙasa ce gaba ɗaya, magana ƙasa magana kowa ce, magana 'yan ƙasa, ba maganar magabaci ba ne. Idan an zaɓe ka kawai shikenan sai ka koma ƙaramin Allah, sai abin da kake so. Kowa bai da abin haɗi, kuma doka ma an maida ta daba. Yanzu kai ne doka, kai ne komi, kai ne komi. Wannan ba shi ba ne kundin tsarin mulkin ya tanada. Ko cikin jagoranci na mulkin mallaka ko na ana shawara da mutane, kuma ko mulkin kama karya na soji ana shawara da mutane, ana hattara da abin da damuwan mutane, damuwan al'umma, kukan jama'a. Balantana mulkin da aka yi zaɓe, an ka ce an zaɓe ka akan doka. To yanzu ka gani egwada ta gwadi, egwada ta nuna cewa lalle tabbat an yi masa matsala zamanin da an kai zaɓen nan. An ce an zaɓe shi, amma ba gaskiya ba ne, tunda shi da kanshi lokacin da wannan magana ta huto, inda ya yarda lalle zaɓaɓɓen ƙasa ne, da bai cewa ya yi ma sozawan, ya yi ma Macron kira Ya ce ya zo ya kama mashi ga halin da ya shiga ciki, sai dai shi sa kira ga partin shi da mutanen shi wanda ya kamata a ce sun zaɓe shi. To kenan ka gani da bai haka nan ba, shi da kanshi ya san lokacin da an ka ce ya samu takardu ɗaya na an ka rubuta an ka ce mun sa al'umma ƙasar mu gaba. Abinda muke fata, abinda zai zamanto alheri ga ƙasa gaba ɗaya, alheri ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Abinda muke kokowa ko muke yaƙi da shi shine duk abinda zai kawo rabuwar kanu, duk abinda zai kawo fitina ko tashin hankali tsakanin 'yan ƙasa, to ya kamata mu ƙaurace mishi. Ya kamata mu ɗauki matakan samun hanya ta gari mai ba da dama a kiyaye shi. Babu hanya ta gari kuma illa tsaye da shari'a, tsaye da doka. A iske ana da jami'ai, alƙalai nagari wanda za su yin aiki dan Allah, dan Annabi, dan doka. Tunda kundin tsarin mulki na wancan zamanin da aka ce an rataye, to a cikin shi an nuna cewa ai shari'a ana yin ta ne dan al'ummar ƙasa, da sunan al'ummar ƙasa, kuma bisa kan ƙa'idodin dokokin da an kai tanadi akan zamanto dokokin yin shari'a, kuma da hattara da hakkin ɗan adam da damar shi da walwalar shi. To kenan komi ya kamata a ce kowa da kowa ya ba da kanshi ga bin wannan hanya, ba sai ai abin son rai ba ko abin ai son kai. Saboda matsalar son rai da son kai, duk lokacin da an kai abin son rai, insha Allah ta'ala sai an samu ɓacin rai. To don haka kenan, in mutum ya ji, in kunne ya ji, aka ce jiki ya tsira. Da haka muke kauce ma irin duk wata tunani, duk wata shawara da wani zai iya yi wadda ta zamanto ta da zamna tsaye ko da wadda ƙaurace ma bin doka da kuma hanyoyin da muka tanadi na yin shari'a ta gaske.
Mun gode, Malam Nuhu Arzika, Allah saka da alheri. Insha Allah kuma Allah ba mu zaman lafiya cikin ƙasarmu da fahimtar juna.
Amin.
Insha Allah kuma Allah kama mana cikin tafiya da muke yi.
Amin. Yanzu abin da nake fata, nake roƙon Allah da ikon shi ya kama muna shine na farko, Allah Ubangiji ya aza mu bisa kan duk wani mutum mahaluki, ko na ciki ko na waje, wanda adda wani mugun tunani ko baka aniya zuwa ga ƙasarmu.
Amin.
Muna fata Allah da ya san zukatan kowa, ya san gaskiya, ya san ƙabli, ya san ba'adin kowa da kowa. Muna fata Allah shi muna da ran ƙarhe tsakaninmu da azzalumai na ƙasarmu.
Amin.
Wanda ga son su cuci ƙasarmu ko su kawo rudani a cikin ƙasarmu ko su kawo rudani tsakanin al'ummar ƙasarmu.
Amin.
Muna fata Allah da ikon shi ya muna maganin su.
Amin.
Wanda ga shiriwa, Allah ya shirya shi.
Amin.
Wanda yake da matsalar shiriwa kuma, Allah ya muna maganin shi. Ya kare al'ummar mu, ya kare ƙasarmu.
Amin. Amin.
Yanzu abin da nake fata shine, ina fata 'yan ƙasarmu maza da mata, birni da ƙauye, mu gane wannan Allah ne ya kawo lokaci da hanya ga ta nan miƙaƙƙa wadda in mun hake mun bi ta, to za mu cimma rijiyarmu, za ta cimma ruwa. Za mu kai ga akwai matsala, akwai tsaida ga hanyar da za mu bi, tunda akwai sai an yi, sai an ji ɗan zahi, an ji ɗan wuya. To ka san duk abin da ka samu kuma baka ji wuya ba, ba za ka ɗauka shi da mutunci ba. To don haka muke cewa wanga lokacin wahala ne. Allah ma dama ya ce mana fa inna ma'al usri yusra, kuma ya ce inna ma'al usri yusra.
Masha Allah.
To kenan kowa ya san bayan wuya akwai daɗi, kuma bayan daɗi akwai wuya. To mu mun ga shi nan daɗi, muna nan muna cikin wuyar da muna fata bayan wuyan nan mu samu daɗi. Kowa wanda zai garkuwa ga kowa da kowa, wanda za a shimfiɗa shi bisa hanyar adalci, bisa hanyar tsari nagari, tsari mai ba mu dama shirya jamhuriya ingantatta bisa kan gimshiƙai nagari wanda za su hana bambanci da wariya, wanda zai sa a kowane ɗan ƙasa za a ɗauka shi daidai wa daida. Babu wata hanyar da ya kamata a bi, ya kamata mu hana kanmu hanyoyin da ga sa a ce akwai hihito tsakanin 'yan ƙasa. Cikin kundin tsarin mulki ma a sa akwai hihito, a nuna cewa in kana da wani matsayi kamar shugaban ƙasa ko magabaci ko kuma minista ko wani député, a ce in kana da wannan matsayi, in ka yi laifi sai an bi wata hanya daban ta daban wadda ba ita ba ake bi in wani yana da shi in yayi laifi. Ya kamata 'yan ƙasa mu duka daidai wa daida, wanda duk yayi laihin shi, to laihin shi ya ci shi bisa hanyar doka, kuma ai mai shari'a akan doka ba tare da wani son rai ba ko da bambanci. Tunda a yau ɗin nan abin da ya hana mu ruwa gudu ƙasar mu, Malam Abdullahi, kowa na ganin kamar akwai laihin waɗansu mutane. Akwai laihi musamman na kundin tsarin mulkin mu, na abin da muka rubuta a ciki. Tunda a ciki ne aka nuna kamar kai in kana minista, ka yi laifi a matsayinka na minista cikin aikinka, ba iya tuhumar ka sai an bi ta wata hanya, sai an samu yardan majalisa, Sai sun ce sun amince su kai kuka da sunan al'umma. To in sun kiya, shi kenan, babu hanya a bika. In kana dan majalisa kai laifi, in ana son a tuhume ka, a tai kai ma ai ma shari'a ce, a ai sai an ɗebe rigar kariya, wata kariya ke gare ka wadda in ba hidda ta ba, ba iya tuhumar ka, alhali ko laihi gashi nan kayi, kowa ya san da shi an yi shi.